Ko da wasa, ba wata ƙungiya guda ɗaya da aka bata kuɗi. Kamar yadda na faɗa, ka sani, kowa ya sani, jihar Bauchi gwamnatin PDP ne. Kuma muka tsaya zaɓe, ni kaɗai Allah ya wa nasara, ni kaɗai tilo a APC.
Bari mu shiga siyasar jihar Bauchi. An ga waɗansu ƙungiyoyin siyasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu suna zaurancen cewar ka zo ka tsaya takarar gwamna a jihar Bauchi. Me yasa wayannan ƙungiyoyi suke wannan kira, ko ƙungiyoyi ne da aka ba su kuɗi su fito su nuna cewar suna son?
Ko da wasa, ko da wasa, ba wata ƙungiya guda ɗaya da aka bata kuɗi. Kamar yadda na faɗa kuma yadda ka sani, ni an zaɓe ni a jam'iyyar APC. Kuma ko da muka tsaya zaɓe a alif 2023, ka sani, kowa ya sani, jihar Bauchi gwamnatin PDP ne. Kuma muka tsaya zaɓe, ni kaɗai Allah ya wa nasara, ni kaɗai tilo a APC. In ka ga na yi mako 2 ban je gida ba, to ba ni Najeriya ko wani abu ya riƙe ni. Tun daga farko da aka zo aka fara mini irin kiranye in zo in zama gwamna, ina gaya musu cewa gaskiya kar ku zo ku ɗauke mun hankali. Mandate ɗina na sanata ne shekara 4. To a hankali kamar da wasa haka, tun matasa suna faɗa har da taɓai masu hankali masu shekaru ka shigo ciki. Na ce to ni mu zo mu zauna mu yi addu'a na istikhara, mu nemi zaɓin Allah. Bayan mun tattauna, muka nemi shawarorin sarakuna da sauran manyan masu ruwa da tsaki, muka amince haka. So wayannan kiranye kiranyen suna da nasaba da yadda nake tafiyar da wakilcin da nake yi.